Kana ba wani in ya ga hannunka sai ya yi mamaki. Ko da ba najasa ba, a kula da wani abu. Kaga shi ganin illa gare ya kuɗe ta. To kiyasi wa na an san tsintsan najasa ce. Kana da hannunka kayi wani aiki ɗai ka ɗauko ka ba wani. Da ya ɗaga zai ce bari ya zuwa wanke hannu ne da sabulu. Kaga kayi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai musulmi laysa bi najisin, ba najasa ba. Musulmi bai zama najasa. To wannan yana nuna a cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam muslima laysa bi najisin dalili ne akan zuhan musulmi ba najasa ba ne ɗaya. Ko dalili ne akan kuma shi musulmi bai zama najasa. Kuma dalili ne akan musulmi da ya ce la yanjisa bai zama najasa. Hayyan wa mayitan kenan. Ko yana da dai ko ya mutu bai zama najasa. Tun manzo Allah ce la yanjis. Musulmi bai zama najasa. To shi wanda an musulmi mai rai alal ijma'i ala ijma'il muslimina ɗahirun ne. Haɗan tayi wanda an kai wa ɗin ƙarfi. Ɗan yara ƙanana waɗanda aka tallabowa da jikinsu da tuwahinsu duk ɗaukar su aka yi ala ɗahara ta ta bayyana najasa sai in najasa ta bayyana. Eh, ba a cewa kila yaron ga yayi boli, babu kila ka wahala kanka. Eh, addini bai azama wannan ba. Saboda hakan ga wato amma akwai riwaya wadda Imam Bukhari ya rawaito ta a cikin Muslim ɗire daga Abdullahi dan Abbas, amma ta aliƙan al muslim la yanjisu hayyan wala maita. An huta. Hayyan wala maita, yana da rayuwa wala maita ko matacce la yanjisu. To wannan ba an huta ba kenan. To amma abin tunani, Buhari ya rawaita ta'aliqan, an san abin da a ta'aliqan ko bai rawaita hadisi da isnadi haddasa fulano an fulani an fulani. Iyaka ɗaya yana iya cewa qala Abu Hurairah, kaga ta'aliki kenan ko kaza ya tahi dai can ɗai ya ambata. To kuma an san duk ya to da abu da ta'aliki akwai ƙa'idodin da ya kabiya. Wani lokaci yana zuwa da hadisi ta'aliki tunda shi sharadi ne duk hadisin da zai kawo wa sahihi na ko. To in ya to da hadisi ta'aliki hasanun na, ya to da hadisi ta'aliki wata da'ifi na, to akwai marar da ya kawai yana raunin in ya ga abin ya ɓaci. Eh, kamar yanzu misali inda ya ce ana bi Huraira la yatadawwa'u al-imamu fi makanihi alladhi salla fihi wa lam yasah, da kai da ya ce haka liman inda ya gama sallah, ka ko ga abin ga ya bi mutane, in ka gama sallar mangariba nan sai ka kina fila nan ka tashi ka koma can, ko liman bai nafila nan sai ya tashi ya koma wani. Yace hadisi ya to daga Abu Hurairah la yatadawwa'u al-imamu fi makanihi alladhi salla fihi, liman bai tadawwi nafila inda yayi sallah, shina cewa haka da kai da sai ce walam yasah, amma bai inganta. To ya kawo abuwa da yawa waɗanda kuma ta yakan to da ta'alika ya san sahihi na, amma tun da bai cika ka'ida ta ba, wani wuri akwai abin da cika ka'ida ta yana nan ta yi da shi, ya yi ta kawo irin haka, nan bai cika ka'ida ta ba, amma wani wuri na ce ya cika ka'ida ta yana nan ta yi da shi. Ko don ɗaya ya nuna hadisin ga yana da asali, to duk da yana da yawa. To ya zo da wannan hadisi akan haka. To a wani ɓangare cikin mazhabar zahiriya ta ce a ayi alƙur'ani ta ce innamal mushrikuna najis, a nan sama ce almuslim la yanjis hayya wala maita.
Suka ce to ashe wanda ba musulmi ba najasa. Ga aya ga hadisi, ko ba haka nan ba? Suka ce kuma su sun yi tsayin su haka. To bisa ga nasu kauli, in ka gaisa da kayi mushriki sai ka wanke hannu ke ka taba najasa. To ashe su shin najasa, ashe najasa ana bata hukuncin najasa ko da ba a gane ta ba. Mu ko idza ta ayyana najasa ta gusula mahalluha, sai an gane ta. To su ko ai ba a ga ta ga hannu ba. Suka ce to ba dai an nassanta da najasa ta ka taba ba. Wato an ga irin yadda aka samu fahimtoci. To amma jumhurul ulama suka ce a abin da aka nuhi shi dai mumini dahirul